Mutanen Annabi Shu'aibu zai haɗa hadda ma ma'auni. Kai direba ka ɗauki mutane za ka kai su misali Ibadan, sai ka ce ka musu juye a hanya, tsakiyar hanya, ni wallahi ba zan ƙare sa. Ka gaya musu tun farko ma. Suna yi. Kila wani mara lafiyan kafa ne baya son ya tashi, baka gaya mai ba, Ibadan ya biya ka kuɗi, kuna zuwa Birnin Gwari sai kai musu juye, ni zan koma. Wannan cin amana ne, mugun abu ne mutane ke yi. Gaya musu tun farko sun biya ka kuɗin kaza ne, sai ka dire. Matsalolin da ke damu a rayuwa muna gani ba komai ba ne. Tun da na ambaci mota, wata magana wadda ba kai tsaye wannan ba ne. Ka kalli masu ɗebo yashi a mota ko duwatsu, sai su ɗauko yashi tun daga Kura ko daga ina, ka gan su malam, su bar yashin a buɗe, iska na watso duwatsu. Ku fasa mutane gilashin mota, kuma in kun fasa ba zai magana, sai da barku da Allah ya isa. Wannan rashin doka ne. Ko ku ɗebo yashi na gini ko ƙasa, ba ku rufe ba, ku sa tampon ba, iska ta dinga buɗa mutane a idanu, ya shiga ido, garin haka misali ya kauce daga hanya, ya yi karo a kai ga mutuwa. Duk saboda rashin doka a ƙasar da son zuciya na tsiya irin namu. Mun zama kamar banana republic, kai abin da ka ga dama. Ƙasashen da suka ce wallahi baka musu haka, ka isa. To komai kar ka wuce iyaka, kar ka wuce. Asalin maganar dai game da magana Annabi Shu'aibu ne, kar ku ce wa mutane haƙoƙinsu. Duk abin da na faɗan nan ya shigo ciki. Kar ku yi ɓanna a ban ƙasa bayan an gyara ta. Wannan shine alkhairi gare ku in kun kasance ku mu'mine ne. Ina tsammani kafin mu ƙarisa akwai 'yan uwa da aka ce su zo, na jin likitoci ne ko? Na'am? Ina suke? To madalla, wanda sun turo za su zo saboda suna ba da magani da ya shafi na asma, ba asma ba kai, a ulcer. To kuma ka san musamman lokacin azumi ɗin nan ana matuƙar buƙatar maganin ulcer ɗin nan. To tunda Allah ya kaddara sun zaɓi wannan masallaci su zo, to kaga za a ba su dama su yi mana bayani, kuma inda hali a ba da magani. Amma kyauta ne? A gaskiya ne za a ba da lokaci ku ji sami gaba ko? Ko kuna madalla, to Allah muku albarka.
تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
Na'am.
إذ فكثر عاقبة المفسدين. طائفة من طائفة اصبروا حتى يحكم وهو خير.
Wala taq'udu bi kulli siratin man amana bihi. Ita ce aya mai lamba 86. Annabin Allah dai jan hankali don ya fahimci bayan toye ne suna fahimta, sai ce wala taq'udu bi kulli siratin tu'idun, ku daina zama a kowane tafarki kuna yi wa mutane barazana daga ainihin alwa'id kenan. Wata sudduna an sabilillah, sannan kuna bankaɗar da mutane gabar hanyar abin naku yayi yawa, ku tauye mudu, ku yi kaza kaza, ku daina. To dama duk da awar annabawa ai islahi ne, gyara ne. Araftum? Saboda kai ce da su kar ku yi haka. Sannan kuma wata sudduna An sabil hanyar Allah. Wa kuke karkatarwa? Imani da Allah sai ya ce to ba za ka je sallan ba ana. To kaga suna yin saddu an sabilillah. Kuna ha iwaja, kuna neman wannan hanyar iwaja a bauɗe. Ta tafi ɗoɗar a miƙe. Sai kun ku tuna idh kuntum cikin cokali ba ku da fa kathara. Ashe kenan kuna ƴan kaɗan tsakanin ku samu ƴaƴa da yawa ne wace ta Ubangiji. Haka ba sai tsatson ku ya yanke. To ku tuna Allah ya muku wannan ni'imar. Wanzuru, ku duba mana, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen ta da suka zo gabanin ku. Ina Ada, ina Samudawa, ina mutanen Lut, ina mutanen Nuh. Da hankali ne shine ma na wanzu. Laraba sun ce gani ga wani shine abin da annabi shi ya gaya musu. Kuma annabawa aminci. Gaba in muna da sauran lokaci. Karanta ko wa in kana ta'ifatun amanu. Kuma Allahu akbar. Strategy, dabara irin ta dawa. Idan cikin ku akwai wani yanki, in akwai masu imani ciki, suka yi imani billahi ursiltu bihi, suka amince da abin da aka aiko da shi, shikenan. Ɓangaren kuma akwai wata jama'a ba su yi imani. Ke fasbiru, ku yi haƙuri.
Imani.
Yawwa, wanda suka yi imani ta yahkum Allahu bainana. Kafare ko kuma ya cece ku ya ɗaga ku. Haƙuri shine abin yi a wannan lokacin. Hakimin Allah shine mafi cancantar ƙwarewa a fagen hukunci. Duk wani gwanin hukuncin aka ce Allah ya ƙare. Araftum? Aya ta gaba.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن ملتنا كنا
Da suka ji wannan magana ta annabin Allah, khatibul anbiya, kaka kirari. Ulul takbur, manya masu abin girman kai sai suka ce cikin mutanen jannaka ya sha min qaryatina amanu min qaryatina, ya za mu kore ka kai da masu qaryatina daga garin. In ba mu maka haka ba, aula subhanallah, annabin qala sai ce, a awalau kunna karihin, yau koda ba ma so ma za ku matsa mu koma kan kafirci. Awalau kunna karihin, za yi mana dole kenan, haka kuke nufi? Kadiftaraina, karanta.
قد افترى كذبا إن عدنا بعد إذ نجانا وما يكون لنا نعود فيها أن يشاء ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم.
Sai Shu'aibu ya ce, ah, qad iftaraina ala Allah kadiban. To kenan ai mun ƙirƙiri ƙarya mun danganta wa Allah kenan. In mun koma kan addinin ku kenan mun ƙaryata ne. Ko? Ba da bayan Allah ya riga ya cece mu daga bautan gunki, daga shirkan da kuke, mu sake komawa? Yau ai mun ƙirƙiri ƙarya mun danganta kenan, ƙarya muke, mun danganta ma Allah ƙarya ke. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha, yau ai ba daidai ba ne gare mu a ce mu koma cikin addinin ku na ƙarya, illa an yasha Allahu rabbuna, sai dai idan Allah ya so. In ya so mu da halaka kuma kenan. To kuma Allah baya ma bayin sa haka. Shi za kake cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh, kullun ka dinga wannan addu'a. Ana son ka dinga jin tsoro, kar ka ba kanka wani dahir ka ce ai kowa ya kai, ka dinga tsoro. Ba wanda ake ba shi dahir sai ya mutu salin alin akan imani tukun. Wallahi malam, abin tsoro ne. Nana Aisha take cewa, ya Allah, ina ma a ce ni gashi ne a jikin akuya Allah ya yi ni. In ta kalli matsalar rayuwar, ga ajalin mutuwa, ga kwanciyar kabari, ga tashi, ga tambayar mala'iku, ga duhun kabari, ga suko tsutsa a jikin gawa. Amin malam, ga fitowa. Ta ce laita ne, ina ma ni gashi ne a jikin akuya. Su masu dahir kenan. Gidan Annabi Muhammadu fa take. To ni me zan ce? Ni da kai da musu. So kar ka ba kanka wani clean bill, kana ganin ka da ita ƙoƙari ka yi ta aiki, ka zama tsakanin tsoro da ƙauna. A lokaci guda kar ka taɓa ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji. Ai ya sa ka hanya, ya miƙar da kai, kawai dai ka yi gadin imanin abin da ake cewa ke. Allah ya ce mu kenan. Saboda haka sai ce kenan mun kadiftare na ai mun ƙirƙiri ba'da iz najja wa ma yakunu lana an na'uda illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga dama, in ya nufi mu da halaka sai mu koma. Allah ka kiyashe mu. Wasi'a rabbuna kullu shay'in ilma, Ubangijinmu ya yalwaci komai da ilimi. An gane ko? Alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Rabbana, ya Ubangijinmu, iftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Allah ka yanke hukunci tsakaninmu da mutanenmu, nuna mana gaskiyar mu ƙara riƙe ta, ƙarya su fahimci haka a halakar da su ko su shiryu. Wa anta khairul fatihin, Allah kai ne mafi alkhairin masu iya ba da buɗe, masu ba da nasara. Allah kai, Allah ka ba mu nasara akan duk al'amuran gaba ɗaya. Inda na waqt sauran minti 5. To ni ina gani minti 5 nan mai amfani da shi mana, ko dai mu kammala bayanin sai zamanto a wajen tafsiri. Haka ya kamata? Khalas, to shikenan.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه, kuna da dai mala'u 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 mala'u, manya masu abin hannu cikin mutanen Shu'aibu, alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce, sai suka ce la'in ittaba'tum shu'aiban, in bi Shu'aibu halakakku ne ku. Wa amma sai suka ce in kun su ne ‘yan hana ruwa gudu, ruwan ma bai ma tashi gudun ba tukun. Kenan kawo ɓanna, toshe mutane saboda suna da abin hannu, cewa bin Allah to ta ya za a ce ma mutum kamar su wanda ba shi da abin da suke da shi a ce ainihin an bin shi haka? Su san kuma abu ne daga Allah ba. Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. A wani wuri fi diyarihim jathimin, kamar cikin suratu Hud. Sai ar-rajfa, irin abin da ya faru game da mutanen Samudu. Rajfa wato severe earthquake, kawai sai ka samu kyau sai ta rubuta, sai su rubuta, haka a dinga bibbinne su. Suka wai gari jathimin, ga su a gurfa ne kamar suna rai amma sun mutu. Haka Allah ya musu ɗaya bayan ɗaya, Na'am. Allazina kazzabu shu'aiban ko?
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allazina kazzabu shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha. Waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu ka'an lam yaghnaw fiha, kai ka ce ba su rayu sun yi hada-hada a garuruwansu ba. Garin ya zama kufai, ai ga sun kufai ko? To haka garin su ya zama. An gane ko? Allazina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Wanda suka Shu'aibu lalle su ne masu hasara. Wato kaga raddi ne ake musu da suka ce in kuka bi shi innakum idhan la khasirun, sai ka ce humul khasirun, ku ne masu hasara ko da kuka karyata annabi Shu'aib, ba waɗanda suka yi imani ba da shi. Na'am. Barakallahu fina fikum. Naqif huna. To insha Allah za mu tsaya nan. Allah ka sanya mana albarka cikin Qur'ani, ka ba mu fahimtar littafin ka ya Allah, wa ka ba mu ikon karanta Qur'ani yanda ya kamata, ka ba mu ikon fahimtar sa da aiki da shi, ka sa ya zama jagora gare mu, haske kuma a kabarin mu. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.